Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yan uwa da amina riski na cikin wannan tashar tamu mai albarka, dandalinmu na mata aure. Barkanmu da yau, barkanmu da sake saduwa a daidai wannan lokaci. Ni ne naku Alhaji Ali Musa, kamar yadda muka saba ko da wani lokaci muna ƙoƙari mu ga cewa mun kawo muku ingantattu kuma shahararru cikin magungunan gargajiya. Yau ma insha Allah ga mu da wata sabuwar tsarbawa da muka zo muku da ita ba don komai ba saboda inganta zamantakewa tsakanin mata da maza. Da haka 'yan uwa mata wanda suke fama da matsala irin ta rashin ni'ima, muka zo muku da wata tsaraba bi iznillahi ta'ala. Idan kika yi aiki da wannan haɗin namu mai albarka, za ki samu cikakkiyar ni'ima wanda za ki samu biyan buƙata tsakaninki da mai gidanki. Da haka muna shawartar duwar ta ware kallon wannan bidiyo ta bibiye shi tun daga farko har ƙarshen shi, ta haka nan ne za ta fahimce mu kuma ta saurari ta ji abubuwan da za ta nema domin ta je ta yi wannan haɗin nata mai tasiri. Mu je cikin bidiyon namu na yau. Bidiyon namu na yau zai magana ne akan wata itaciya mai albarka mai suna babul. Da haka muna so mutum ya samu ganyen babul kamar yadda mun taɓa kawo muku fa'idodi da dama akan wannan itaciya mai albarka. Da haka mun ƙara zurfafa binciken namu, mun gano yana da tasiri wurin ƙara ma mata ni'ima. Ga duk wata mace wadda take buƙatar ni'ima tsakaninta da mai gidanta, biiznillahi ta'ala idan ta yi aiki da wannan ganyen babul za ta samu cikakkiyar ni'ima wadda za take buƙata tsakaninta da shi insha Allah. Da haka idan ta samu wannan itaciyar mai albarka ganyen babul, za ta nemi wata itaciya ce wadda mun taɓa kawo muku fa'idodinta ita ma, ganyen idon zakara. Sai ta nemi minan nas, cikon na uku kenan. Na huɗu shine za ta nemi dankali. Dankali da wannan wanda kuka sani, dankalin Hausa. Za ta nemi ƙananan sayun nan nashi wanda idan ka karya su za ka gansu suna da nono. Da haka za ta tsaftace su ta haɗa da wannan itatuwan da na gaya muku, ganyen babul, ganyen idon zakara da kuma minan nas. Za ta haɗa su wuri ɗaya ta daka su ta yi gari ta riƙa sha cikin madara. Bi iznillahi ta'ala, da yarda Allah, duk abin da yake rishin ni'ima ne tattare da mace, ko kuma tana bushewa ne, ko kuma in tana saduwa ma tana jin zafi, bi iznillahi ta'ala in Allah ya soya da ta yi aiki da wannan haɗin za ta samu biyan buƙata, za ta samu ingantacciyar ni'ima tattare da ita. Da haka ku je ku jarraba wannan haɗin, yana da tasiri na musamman tattare da shi. Sai mu ce muku assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.